Yayi gashi har garin ma ya waye. Kai sayan nagari mai da yan silalla a cikin gida. Gobe sannata Ahmad muke yi yayi mun ga ayyukansa wajen mu. Barista ta ce da ni na shaidawa al'ummar mu gyara yanzu. Kai PDP fa sai mu ɗau nagari mai nagarta mai kuma inganci. Kun ga zaɓe sai mu zaɓe cancanta za ya zo da daidaita murmushin mu har ɗaki. Kai inda rabbana Katsina North ka ja mu je Ahmed. Inda rabbana Daura zan muna a bayanka. Inda rabbana ba wahala ka zo ka ɗau maki. Inda rabbana har maƙiya ka ba su mamaki. Inda rabbana ta muka kai mu jarumin zaki. Inda rabbana sai ka tafi da mai ruwan aiki. To matasa ga naku, to matasa ga ci gaba shi muke ta nema mu. To matasa ga naku, Ahmed Babba Kaita. Matasa ga naku, matasa, matasa ga naku ya zo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Taso mu dan tattafa wa gwarzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Matasa mu dan tattafa wa gwarzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Ina jama'a sai na ce da ku kowa ma ya zazzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Mu je Sanata Ahmed Babba Kaita kai muke.
Da haka yanzu mun yi hankali. APC lalatawa take, lalatawa take, lalatawa take, ba ta gyarawa. Yanzu haka sun zo duk gandunan dajin mutane inda suke kiwo da abubuwa sun bi sun anshe suna saida makansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan majalisar Kance yanzu duk ya saye dajin da ke Rimaye. Dan majalisar Kusa da shi ma an ɗiban mai wani wuri ya saida. To ku gaya masu, ku gaya masu. Baurawa an zo an ɗebi daji na mutane inda kaka da kakanni haka suke. To ku gaya masu, ku gaya masu, ku ƙara gaya masu. Wallahi, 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 wake ɗaya, wake ɗaya. Idan Allah ya ba mu mulkin nan, wallahi ko uban waya aishi waɗannan kayan sai mu an dawo da su. Kowa ya ce mun yi da Lado Ɗan Marke ga ciyaman na jam'iyya nan yana ji na cewa in Allah ya ba mu mulkin nan duk wanda ya saye su ya sai banza. Kuma su ma masu sayan mun ja masu kunne mun ce su daina saya, mun yi takin su. Amma in ba haka ba sai dai a kulukulun kubra don uban mutum, amma sai ma a shiga. Na ji ma aganta wata aganta su ma an je an ƙara ɗiban masu daji. Duk sai an dawo da waɗannan dazuzzukan bi izinin Allah ta'ala. In ka ga ba a wannan ba to Allah bai ba mu mulki ba, amma in ya ba mu wallahi sai an dawo da su. Wannan ai duk an sani magana shaguna da TV center ba ma wannan ba, tsohon tanki da yake ba mutane ruwa ba su gyara shi ba, amma sun kawo 'yan gwangwani sun sare shi sun tayi da shi. Allah ya tsine ma APC, Allah ya tsine ma APC. Amma ba tsinuwa kawai za mu yi mata ba, ga dama nan ta zo da za mu mai da biki. Rana Asabar ai shi yasa kaga suna ta kewaye kewaye, ko su tai da yan banga ko yan tauri. Nan da muka taho ba ka ganin ɗan takara iri na. Ɗan takara ya zo yana rawa yana shewa. Hankali na kwanciyar lif. Saboda mi? Saboda mi? Saboda na san amanar da ke tsakanina da mutane. Sun san ban zalunce su ba, taimakon su ne. Su ma kuma sun bani amana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so kai ni wani zai na ci zaɓe na biyar wani ci.
Matasa ga ABK na ina jama'a sai.
Kuma ina so in tabbatar muku rana ta yi wannan ana da ana mana barka da izinin Allah da yardar Allah. Wannan bawan Allah ya koma Abuja, wannan bawan Allah ya kama hanya ya tafi Abuja. Sati mai zuwa za a zaɓi mai girma Sanata Yakubu Lado, za a zaɓi wannan bawan Allah da izinin Allah da yardar Allah. PDP ta ci zaɓe.
Mutane, abin da muke so, mata, kada ku yi kuri, lokaci ya yi, ku fito da wuri ku hau layi, ƙarfe 2 kun sallama wannan azzaluman. Tafi da haka mutanen kusa da yadda Allah ya tattara ku a nan lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala Allah mai da kowa gidan lafiya. PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Kaduna State, Daura Zone, Kanke kusa da gawa, kanke local government, kusa da local government, alhamdulillah.
Kuma muna so mu ƙara muku ƙwarin gwiwa cewa wallahi, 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 gabar da yamma, kudu da arewa, jam'iyyar PDP ake, ita za a yi kuma ita za ta kai ga nasara bi izinin Allah ta'ala. Magana wani ɗan iska kowane ne uban shi ce an gama zaɓe, ku ce ya ci kan babban burin uban shi. Kowaye uban shi a Najeriya, ku ce ya ce an gama baƙe, ku ce ya ci kan burin uban shi. Za a yi zaɓe kuma za a yi zaɓe kuma PDP za ta kawo gwamnati bi izinin Allah ta'ala. Ba mu tsoron gwamnati, gwamnati a ce gwamnati ba mutane ba. Gwamnati tana da rai ko tana da rai ko tana da lahira. Mai cewa yana da gwamnatin da shi da gwamnatin sun ci uwa su tare mu ranar asibiti, ranar asibiti za mu hito su tare mu in sun isa don ubansu. Jama'a mutanen garin Ɓauranya da mazaɓin Ɓauranya, mun gode muku, mun gode muku, Allah ya saka da alheri, Allah shi muku albarka. Mun zo ne dama mu tuntuɓi juna mai magana, kuma irin waɗannan mangarin da ke yawo na cewa akwai gwamnati, mu ce ba wata gwamnati banda mutane. Ku ne gwamnati, abin da kuke so shi za a yi. Kuma duk wanda ya muku wasa, kun san yadda ake sakarai ko? Kun sani ai, matasa kuna nan ko? Kun gane abin da ake masakare? To ni na sa ku ji abin da ake masakare insha Allah. Mun ji daɗi irin yadda kuka tarbe mu cikin farin ciki da annashuwa. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya magarin kafar da albarka. Ya muka ji da canji to magidanta yaya? Allah waya dan ƙara baba mai gaskiya lokaci. Iya, iya. Wai mu wai na gana cewa baba mai gaskiya a ɗan ƙara mai lokaci ko shekara 4 ya ƙara. To dama dalilin da ya sa muke wannan jajen don mu gane cewa irin ciwon mu irin ciwon ku ne, in iri ɗaya ne to muna da magani. Iri ɗaya ne, ba mu san talauci ko ba mu san zalunci ko mugun makareci kenan. Suna nan suna ba da wata 'yar taliya, muka ce ku ci gaba da ba da taliya mutane su karɓa, dama ta su ce, amma ku kun ci taliyar ƙarshe insha Allah. Kun ci taliyar ƙarshe ko? Mu muka kawo APC. Duk ta Katsina ba wani ɗan iska da ya isa ya zo ya muna mana wani abu a cikin APC, mu muka ƙawata. Amma da muka ƙawata da kyakkyawan niyya muka ƙawata, sai da muka muka ga ashe suna maliyar 'yan banza ne, ba su san abin da ake ciki ba. Ya samo wani sakaran waɗanda suka iske cikin APC ɗin, mu muna tare da su, su ne aka ban ma jam'iyyar suka lalata ta. Alhamdulillahi, ko ina na je sai in bugi gaba in ma APC zigidir. Dalili da ni aka ƙawata, na yi ma Allah istighfari. Amma wata 7 da shiga cikin gidan gwamnati ta hiyar 2015, ta hiyar 2015, wata 7 da shiga cikin gwamnati, ni da gwamnati muka fara rigima. Allah ne shaida, ku ne shaida, haka ne ko ba haka ba? Duk alƙawuran da suna maliya suka ɗauka da kowa da kowa, za a yi ma local government zaɓe, za a yi kaza, za mu ba da takin zamani kamar yadda PDP ta ba da a da, za mu ba da kuɗin makaranta, za akwai wanda suka yi maku. Ita jam'iyyar APC lokacin da muka ƙawata, sarakuna ba su so, masu kuɗi ba su so, ma'aikatan gwamnati ba su so, Kowa baya so, daga Allah sai talaka yake son ta, haka ne ko ba haka ba? Amma da yake shegiya ce da muka yi ta, ita talakar ta zo tana taima bulala. In ta gama ta kuɗin mai, ta koma ta kuɗin tsada abinci, ta koma ta kuɗin makaranta, ta koma ta kuɗin kai, komi dai babu daɗi, haka ne ko ba haka ba? Mun shigo garin Mawashi, mun samu Mawashi cikin aminci. Ubangiji Allah saka muku da alheri.
Da a nuna mana ba, amma kafin 12 ƙuri'un da aka bamu an gama dangwale su, jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. Kuma muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ciro ka daga cikin waɗancan muggan mutane. Dama ko mutum PDP yake yi dole maka uzuri a Katsina gabaki ɗaya, ba Daura zone ba. Saboda haka wannan baiwa da Allah ya mana, muna godiya ƙwarai da gaske da ita. Ina son in ga maka jam'iyyar PDP a Mawashi ba mu da matsala, da izinin Allah za mu ci zaɓe daga sama har ƙasa.
Na farko dai mu ƙara jaddada amana tsakaninmu. Na biyu, mu tabbata ko kuma mu ƙara ba ku ƙwarin gwiwa cewa gabas da yamma, kudu da arewa, jam'iyyar PDP ake, saboda haka ku yadda a yaudare ku.
Lokaci yayi, gashi har garin ma ya waye. Kai sayan nagari mai da yan silalla a cikin gida. Gobe sannata Ahmad muke yi, yayi mun ga ayyukansa wajen mu. Kai barista ta ce da ni na shaidawa al'ummar mu gyara yanzu. Kai PDP fa sai mu ɗau nagari mai nagarta mai kuma inganci. Kun ga zaɓe sai mu zaɓe cancanta, za ya zo da daidaita murmushin mu har ɗaki. Kai inda rabbana Katsina North ka ja mu je Ahmed. Inda rabbana Daura zan muna a bayanka. Inda rabbana ba wahala ka zo ka ɗau maki. Inda rabbana har maƙiya ka ba su mamaki. Inda rabbana ja muka kai mu jarumin zaki. Inda rabbana sai ka tafi da mai ruwan aiki. To matasa ga naku, ku matasa ga ci gaba shi muke ta nema mu. Ku matasa ga naku, Ahmed Babba Kaita. Ku matasa ga naku, matasa, matasa ga naku ya zo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Taso mu dan tattafa wa gwarzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Matasa mu dan tattafa wa gwarzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Ina jama'a sai na ce da ku kowa ma ya zazzo. Matasa ga ABK naku gwarzo. Mu je sanata Ahmed Babba Kaita kai muke. Matasa ga ABK naku gwarzo. Ni sun.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.